A cikin daren Lahadi a tashi Lundi, wajejen ƙarfe 3 na safe, a lokacin al'ummar jihar Tawa sun ji wasu ƙara ta bindigogi tana tashi wajen filin jirgin sama na Tawa. A lokacin ya kasance ne wasu 'yan ta'adda saman motuna su ne suka kai hari, inda suka fara halbi. Mutane sun shaida cewa maye-mayen bindigogi ne suka ji cewa suna ƙara.
Ga wani nan kaftin mu yanzu yanzu ga mu mun hito. Sun sa shi gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah shi ba ku sa'a. Da bakin albarka sun ka hana mana kwana jiya. Allah shi ba ku sa'a.
Inna lillahi wa inna.
Allah shi kare ku sojawa.
Attaque, attaque.
La haula wala quwwata.
Ba ɓata lokaci ba sai kasance jami'an tsaronmu na Nijar, musamman na jihar Tawa, sai suka mayar da martani nan take, inda suka isa a can suka fara musanyen wuta tsakaninsu da ma 'yan ɓata gari waɗanda ya kasance sun kai hari. Ba a jima ba sai aka ji cewa an daina jin ƙarar bindigogi, ma'ana kenan dai jami'an tsaronmu Allah ya ba su iko, Allah ya ba su nasara, sun yi nasarar dakatar da waɗannan miyagun mutane da suka fara kai hari wajen filin jirgin sama na Tawa. Da gari ya waye zuwa wajen da safe, ya kasance bayani bai fito ba, ba a yi bilan ba a faɗi yadda abin ya kasance, sannan kuma mutane nawa ne suka rasa rayukansu ko mutane nawa ne ya kasance sun jimu a cikin wannan harin da aka kai. Bayan gubernar na Tawa ya kai ziyara a can shi da mutanen shi, bilan ya fito, inda aka nuna cewa ta ɓangaren mutanenmu kenan, kama daga jami'an tsaronmu ko kuma mutanenmu farar hula, an nuna cewa wasu sun ɗan samu raunuka kaɗan. Amma ta ɓangaren 'yan ta'adda, bilan ɗin ya nuna cewa an kashe da yawa daga cikinsu, sannan musamman an kama biyar daga cikinsu, ga sunan kuna gani a halin yanzu, inda an kama su ne tare da kayansu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ya kasance ne an kai hari a filin jirgin sama na Yamai. Yau kuma gashi an kai hari a filin jirgin sama na Tawa. Shin waɗannan mutane menene manufarsu ta ataken filin jirgin sama? Abin da yasa suke ataken filin jirgin sama ba wai shi filin jirgin sama da kanshi ba ne ake so a kai ma hari, face base militaire wadda take kusa ga filin jirgin sama. Saboda a cikin waɗannan base militaire sun san da cewa akwai makamai na musamman waɗanda gwamnatin ƙasar Nijar ta tanade su ne domin tarwatsar miyagun mutane idan ya kasance an kama su. To shine dalilin da yasa wasu suke tunanin cewa wannan shine babban makasudin da yasa suke kai hari a filayen jirgin sama, saboda su kai ma base militaire hari ne. Kuma ko idan za mu yi tunani mu hangi nesa, sai mu gane cewa za a iya aza wannan a mataki na gaskiya na cewa base militaire ne suke ƙoƙari su kai ma hari, duk wasu drone da muke da su ko wasu makamai na musamman ya kasance sun ga bayansu. To amma shin ta kaka ne ake yi har waɗannan 'yan ta'adda da suke tafiya a saman motuna su fito daga inda za su fito saman waɗannan motunan nasu har su iya kai daidai wurin da za su kai hari, sannan a ce wai babu wanda ya ji labari, a ce wai babu wanda ya lura da su? Wannan abin tabbas yana da ban mamaki sosai, sannan ya tuna mini da wata magana da ke cewa sai da ɗan gari ne ake cin gari. Kuma ko dole ne sai da ɗan gida ne ake ƙulla baki domin a ci amanar wani gida. Kenan wannan zai nuna muku cewa daga cikin mutanen da muke rayuwa da su, mutanen da muna nan zaune da su, akwai waɗanda tabbas akwai hannunsu ne a ciki, ko dai ya kasance ta fannin ba da bayanai ko kuma ba da hanya ko kuma su yi shiru da bakinsu idan suka ga waɗannan miyagun mutane suna wucewa. Bisa ga wannan muke kira ga ilahirin 'yan ƙasa ga baki ɗayansu. Na farko, kada ka zama ɗaya daga cikin waɗannan mutane, munafiki kenan, wanda kana zaune cikin mu mun ɗauka cewa kai na ƙwarai ne, alhali kana haɗa baki ne da waɗannan miyagun mutane domin su kai hari a wani wuri a cikin ƙasar mu Nijar da ma sauran ƙasashe. Wannan shine na farko, kada ku kuskura ka zama ɗaya daga cikin waɗannan mutane. Abu na biyu, a duk lokacin da Allah ya baka iko, ka ga wani mutum wanda baka amince da shi ba, ko ka ga yana wani abu can, ko kuma dai ka ga abin da baka saba gani ba, kada ka yi shiru da bakinka. Ka samu jami'an tsaro mafi kusa, ka sanar da su halin da ake ciki domin su iya ɗaukan mataki tun abin bai ɗauki matakin lalacewa ba.
Jinjina ta musamman zuwa ga jami'an tsaronmu na Nijar, musamman na jihar Tawa, saboda sun yi nasara sun dakatar da wannan harin da waɗannan miyagun mutane suka so su kai a wani wuri a cikin jihar Tawa, musamman wajen filin jirgin sama na Tawa a base militaire 401 na Tawa.
To mai sauraro, sannu mu da haƙurin sauraron wannan labari a cikin wannan tilin tamu mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Kana ka bayyana mana shin wani irin taimako Nijar take buƙata a halin yanzu, ganin yadda 'yan ta'adda suke kawo mata hari kusfa kusfa ta kowane hali. Babu shakka mutane da yawa sun yi kirarin cewa babu shakka shugaban ƙasar Nijar shugaba ne jajirtacce wanda yana iya bakin kuɗinsa ganin cewa ya kare ƙasar shi da dukkanin wani sharri da ake ƙoƙarin kawo mata da dukkanin wani ta'addanci da yake ƙoƙarin afkuwa a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai babu shakka 'yan ta'addan sun samu nasarar shigowa cikin ƙasar Nijar ɗin, cikin garin Tawa, domin kai hari mummunan hari inda suka hana mutane da yawa bacci a wannan rana wanda suka kai harin. Amma sai dai a yanzu haka an samu nasarar kaiwa wayannan 'yan ta'adda hari, wato an samu nasarar mayar masa da martani. Mai sauraro, kasance da wannan shirin ta mai albarka domin samun labarai dumi su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Babu shakka wannan lamari yana ƙara ɗaukar ɗumi a halin yanzu, wanda da yawan mutane suke ganin da cewa babu shakka harin Amerika da kuma Iran da kuma Isra'ila, rigimar da ake yi ne isa Nijar ta sakankance ta kwantar da hankalin take ganin uwa babu abin da zai faru a cikin ƙasar, inda a halin yanzu su kuma 'yan ta'adda da kuma munafukai wanda suke a ƙasar Nijar suke amfani da wannan dama domin kai wa ƙasar Nijar ɗin hari a halin yanzu, wanda kuma a halin yanzu sun samu nasarar kai harin. To amma kuma Allah ya taimaka an mai musu da martani a take a lokacin da suka kawo harin nan. Wanda alhamdulillah mutane da yawa suna ganin da cewa an kama wasu daga cikin 'yan ta'addan da suka kawo ƙasar Nijar hari a halin yanzu, wanda kuma insha Allah ana nan ana ci gaba da addu'a domin kama sauran 'yan ta'addan wayanda aka haɗa kai da su da kuma sauran munafukan ƙasar Nijar ɗin wayanda aka haɗa kai da su aka kawo ƙasar Nijar ɗin hari. Mr. Rado, ka gaba da kasancewa da wannan chata mai albarka domin samun labarai da su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Idan ya kasance wannan shine farkon shigowar ka cikin wannan channel ta mai albarka, da kada ka manta da dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mai sauraro, muna ƙara tuna ma idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyon namu, domin ta haka ne za ka ƙara mana ƙarin gwiwar kawo maka sayoyin labarai kuma na gaskiya wanda suke faruwa, ma'ana dai news story.